Ga wani application da zai taimakawa ka duba irin abubuwan da yaranka suke a cikin WhatsApp. A'a, mata ne su, matasa ne su, matarka ce, abokinka ne, zai taimaka maka wajen warware ƙarya da gaskiyar abin da yake wakana a cikin WhatsApp. Wani zaka ga ka tura masa saƙo sai ya banza da kai, bai karanta ba, amma fa ya karanta a fakaice. To wannan application ɗin zai warware maka gaskiyar abin da yake wakana a cikin WhatsApp. Idan kuka fara ziyarta ta ɗan Isa 3, ku share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Mun yi wannan bidiyon don ilimi ne, ba don a cutar da wani ba. Wannan application yana da matuƙar amfani ya nuna maka cikakken aikace-aikacen da ake yi a cikin WhatsApp. Mu shiga cikin aikinmu domin na nuna maka wannan application mai suna WhaTrack. Yau da fari za mu zo mu shiga cikin Play Store. Yauwa, gashi nan za ka zo ka rubuta WhaTracker kamar yadda kuke gani. Sai ka zo, misali bari mu shiga na nuna muku abubuwan da ya ƙunsa. Yauwa, in ka sauke shi, yau aka ce maka "The leading last seen track, be close with your contact." Zai nuna maka ƙarshen mutum lokacin, zai nuna maka lokacin da mutum ya hau kan WhatsApp, zai nuna maka shi. Yauwa, zai gaya maka "Telling the truth or lying, track every movement." Zai gaya maka gaskiyar abin da yake wakana da lokacin da ya hau da lokacin da ya karanta saƙonka, idan ma bai karanta ba zai gaya maka shi. Sannan timely notifications when he is online, zai gaya maka a lokacin da yake online ko baya online, saboda waɗansu suna rufe online ɗinsu, amma fa shi wannan application ɗin zai gaya maka shi is online, shall I text him? Za ka iya masa saƙo. Yauwa, know if your message are ignored, kuma zai gaya maka a'a, idan saƙonka an ƙi karantawa ne. A nan dai gashi nan kamar da kuke gani, an nuna alamun mutum baya online, bai ma buɗe abin ya karanta ba. Sannan kuma shi kuma a wannan application ɗin zai nuna maka mutum yana online ko kuma bai daɗe da sauka ba. Yauwa, sannan kuma aka ce "Get a full review of their activities." Zai gaya maka cikakken lokacin da yake kan WhatsApp, a lokacin da ya hau da lokacin da ya ɓata da lokacin da ya sauka. Sannan aka ce "Analyze whether they are friends", kuma zai gaya maka a'a, friend ɗinka ne shi ko kuwa ba abokinka ba ne shi. Wannan application yana da matuƙar amfani mutane su yi amfani da shi, amma fa mun yi shi ne don ilimi, ba don cutar da mutane ba ko don a tona wani asiri ko kuma dole sai an matsa mutum. A'a, yana da kyau ka bibiyi 'ya'yanka me suke yi, me suke yi, domin ka san da su wa suke mu'amala, ko mata ne ko maza ne. Idan kun ji daɗin bidiyon, ku yi mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Kuna iya join ɗinmu a cikin TikTok ko YouTube. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.